To fa, wannan shine ɗan sarkin ƙasar Saudi Arabia wanda ya kwashe sama da shekara 20 yana bacci, har yanzu bai farka ba. Shi da wannan yarima, ko in ce ɗan sarki, ana masa laƙabi da Sleeping Prince, ko in ce yarima mai bacci. Kuma kamar da ya gaya muku, ya kwashe shekara 20 yana bacci, kai satin da ya gabata ma ya cika shekara 36 duk dai a cikin baccin nashi. Shi da wannan yarima sunansa Prince Walid, ɗan gidan Khalid bin Talal As-Saud, wato family ɗin Abdul Aziz As-Saud ne. Ya yi hatsarin mota a shekarar 2005, wani tun daga nan da aka yi shi asibiti fa bai ƙara farfaɗowa, bai buɗe idansa ba. A nan sanda yana yaro ne, nan kafin a shiga da shi, kafin ya hatsarin ne, ana sauran kwanaki kaɗan, nan kuma baya cinye hatsarin. Abin da zai gaya muku yanzu ke tabbatar cewa Allah shine mai yadda ya so ta yadda yake so ya ba mutum rai ko kuma ya hana mutum rai. Kun san dai in kuɗi ne ko wani abu ne zai ke ba abin da kuɗi bai siya wannan family ba. To ba magani da kuma kala abin da ai ba da nufin zai farfaɗo fa, har yanzu bai farfaɗo ba. Likitoci da dama sun ce bai taɓa farfaɗowa ba, har suka ba wa shawara da cewa fa a cire masa injinan da suke supporting ɗin rayuwar shi ko ya rasu. Mahaifinsa, wato Prince Khalid, ɗan gidan Sheikh Sarki Abdulaziz fa, ya ce bai daba a bashi, kun san haramun ne a kashe mutum a musulunci. Har yanzu yana nan a cikin mashin ne yake riƙe da rayuwarsa, daga an kashe mashin ɗin zai rasu, kuma yana nan a cikin asibitin da ke cikin Abdulaziz Medical City da ke a Riyadh. Kuma duk shekara, kamar ku gani a wannan bidiyon, akan je asibitin a masa kwalliya, a saka masa tutar Saudi Arabia, a saka masa duk gashin. Kun ga a asibitin yayi gemu, a asibitin ya girma, ya ƙiba, duk dai wannan injin ne ke supporting ɗin rayuwarsa. Bai san a inda yake ba, wato a taƙaice dai yana coma. Well, a halin yanzu akwai mutane da suke ganin da cewa fa gaskiya ya kamata a kashe injin da ke supporting ɗin rayuwar shi kawai ya rasu a huta. Wasu suna ganin da cewa idan an kashe injin ai kamar an kashe shi ne. To amma bai san a inda kanshi yake ba, yana coma, duk abin da aka yi baya ji baya gani. Shin me kuke gani, me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace. Magana ta gaskiya, aka tambaye ka me gata, ka ce kawai gashi a nan wajen, nan shine gata, domin kuɗi dai da dukiya da komai da komai, ba abin da Allah bai ba wannan dangin ba. Matsala har yanzu kuna gani, matsala ɗaya kun ga ta yi musu kaka gida. Inda akwai wani kuɗi ko wani abu da za su biya a dama ya samu lafiya, ko wani likita da za su ɗauko a duk duniya fa, ba likitan da ba su ɗauko ba, amma Allah ya ce haka ya ga dama ya zauna ɗin. Da nace karanta labarin shi fa, an ɗauko likitoci da manya-manyan likitoci a faffaɗin duniya fa akan a ga me za a yi farfaɗo fa, amma har yanzu kuma likitoci da yawa cewa suke a'a, wannan babban abin ya riga da ya tashi daga aiki, babban abin da za a iya masa shine nan fa kawai a sallame shi. Idan na ce a sallame shi, ina nufin a cire masa injin da suke busa masa iska da sauran abu, kawai ya rasu. Haka likitocin da yawa suke cewa. Wasu na ganin da cewa a'a, kada a su kuma dangin nasu suna ganin da cewa idan an kashe wannan abin, duk wanda ya kashe injin kamar shi ne ya kisa, zai azumi a kan shi. Likitocin suna ganin da cewa fa ko ka kashe ko ba kashe ba abin da zai, saboda ba ma ya cikin hayyacin shi. Kuma duk wanda yake a Turai ya san da cewa akwai mutanen da suke zuwa ma a ba su ranar mutuwar su ma su ce suna so su mutu rana kaza. A rubuta musu magani, ka sha ka mutu. To abu ne da wannan Turawa daman su suna recommending wannan, mutum ya haura shekaru da yawa, ya haura shekara 80 ko wani abu, zai ce shi baya so a dinga ɗaukan shi kamar tsumma, ya gwammace ya rasu, kuma haka za a kashe shi. So a Turawa suna wannan abin. To a nan kuma gashi har injin mutuwa ina gana taɓa muku bayani akan shi. To a nan kuma gashi su sun ƙi kashe shi. Ko sun ƙi su yadda aka kashe injin. Allah subhanahu wa ta'ala dai ya ba wa marasa lafiyan mu na gida da asibiti lafiya. Allah ya sa mu dace.